Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Jama'a ma sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da abin da ya faru a garin Tudun Biri na jihar Kaduna, wanda 'yan uwa musulmi suka haɗu suna tsakiyar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka jefa musu bam har sau biyu. Abin da zan fara cewa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari ne mai tada hankali, lamari ne wanda yake wato mai tada hankali, mai yamutsa zuciya ga dukkanin musulmi da ma wanda ba musulmin ba. Ran ɗan adam ya fi kowane abu tsada, kuma musulmi muminai su haɗu akan aiki na alkhairi irin wannan, sannan kuma wannan musiba ta faru a kansu. Wannan abin baƙin ciki ne, abin wato tashin hankali ne da gaske. Don haka abu na farko, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa shahidan da wannan abu ya haɗa da su, kuma Allah Ubangiji ya bewa iyalansu da danginsu haƙuri, Allah kuma ya kiyaye gaba. Abu na biyu kuma kira ne ga shugaban a ƙasar mu ta Najeriya, mai girma Ahmad Bola Tinubu, tare da shi da gwamnan jihar Kaduna, wanda wannan nauyi ya fi rataya a kansu, da kuma duka jami'an tsaro, kan cewa lallai wato a tsaya a binciko menene musabbabiyar faruwar wannan abu. Idan har wannan abu zai ci gaba da faruwa, to musulunci da musulmi na cikin haɗari, kuma duka wato ci gaba da lamari irin wannan barazana ne ga zaman lafiyar ƙasar nan, musulmanmu da waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka lallai muna kira ga a tsaya a yi bincike akan wannan lamari, a binciko a samu haƙiƙanin meye musabbabiyar faruwarsa, kuma a yi wa mutane bayani gamsasshe na yadda abin ya faru da kuma irin matakan da aka ɗauka na kada wannan abu ya sake faruwa nan gaba. Babu abin da yake mai haɗari irin wato a sami hatsaniya, a sami abin da ya shafi zubar da rai, zubar da jini na al'umma da sunan addini. Idan wato matsala ta faru ta irin wannan sigar, to tana da wuyar a shawo kanta. Don haka muna wannan kira da fatan cikin lokaci takaitacce a yi wa al'umma cikakken bayani wanda zai gamsar da al'umma, wanda zai nuna abin da ya sa wannan abu ya faru da kuma irin matakan da aka ɗauka na cewa haka ba za ta sake faruwa ba. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya tsare al'ummarmu, ya tsare mutuncinmu, ya tsare rayuwarmu, ya tsare dukiyoyinmu, ya kare jihohinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Kuma Allah ya jaddada rahama ga waɗanda muka rasa, kuma Allah ya ba wa iyalansu haƙurin juriya da wannan babban rashi da dukkanin al'umma baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin 'yan kwanakin nan mun tashi da labari mai girgizawa na halaka al'ummar musulmi a cikin taron maulidi ta hanyar jefa musu bom daga sama a ƙauyen Tudun Biri a ƙasar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Muna mika ta'aziyyarmu ga mutanen da Allah ya ɗauki ransu da danginsu da 'yan uwansu. Muna samun labarin an samu rasuwar mutane kusan 100. Haka muna miƙa jajenmu ga dukkanin waɗanda abin nan ya shafa da ya taɓa lafiyarsu da dukiyarsu. Allah ya ba su lafiya, kuma Allah ya mai da sabon arziki. Muna kira ga al'umma su kwantar da hankalinsu. Kamar yadda aka sani, Mai girma gwamnan jihar Kaduna ya riga ya yi magana akan cewa ya sa a yi cikakken bincike. Haka shugabannin soja na Kaduna sun fito sun amince cewa su ne suka yi wannan kuskuren. Kuma gwamnatin jiha tana ƙoƙari wajen nemawa waɗanda suka samu ciwo magani. Muna fata za a ba da tallafin da ya dace. Irin wannan ba yanzu ta fara faruwa ba a ƙasar nan. A shekarun baya an sauka an jefa bam ga wasu makiyaya a jihar Nasarawa. Aka yi alkawarin ana bincike, amma har yanzu ba a samu rahoto ba. Muna fata hukumomi za su tsaya su yi cikakken bincike a kan wannan. A ɗauki dukkanin matakan da ya kamata a ɗauka na tabbatar da cewa ba a sake irin wannan ba. Saboda rayuwar ɗan adam tsada ne da ita. Kuma muna fata wannan shine zai zama na ƙarshe. Muna kira ga al'umma su ba wa gwamnati haɗin kai da goyon baya wajen wannan binciken. Waɗanda suka rasu, Allah ya karɓi shahadarsu. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Muna kira ga 'yan uwa, musamman 'yan Tijjaniya, waɗanda yawancinsu su ne aka saukar wannan bom, da su dangana ga Allah Subhanahu wata'ala. Mai fatan cewa wannan ibtila'i ya zama alkhairi gare mu, kuma Allah ya saka duniya da lahira da alkhairinsa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa jama'ar musulmi, muna taya juna alhini da nuna damuwa bisa abin da ya faru ga 'yan uwanmu musulmi masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu hajji, masu karatun Alkur'ani mai girma, masu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masu ziyartar 'yan uwansu musulmi domin a haɗu a ambaci sifofi na shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda aka yi wa kisan gilla, waɗanda aka yi wa kisan gilla, waɗanda aka yi wa kisan gilla. Abun ɓacin rai, muna zargin a cikin jami'an tsaro akwai masu halaye na khawarijawa, masu kashe masu la ilaha illallahu, amma babu ruwansu da masu bautar gumaka. Wannan abun an yi shi shekara 2 da ta wuce, mutane sun dawo daga wajen ambatan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk da wasu na cewa a tare a ambaci shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa baya cikin addinin musulunci, amma wannan a wajen khawarijawa ne wannan abu. Amma duk musulmin gaske yana yadda da cewa a haɗe a ambaci shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a faɗa wa yara sifofinsa, a faɗa wa yara aikin da ya zo da shi, saƙon da ya zo da shi, wani abu ne na addinin musulunci. Saboda haka muna taya ɗan uwa ainihin alhini da wannan abin da ya faru. Shekara 2 ta wuce an yi irin wannan, an yanka mutane sun dawo daga wajen ainihin wato ambaton shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gwamnati ba ta yi wani abu har zuwa yanzu iya saninmu a wannan abu. To kuma ga wani ya faru. Saboda haka muna zargin idan hukuma ba ta sani ba, Muna zargin a cikin ainihin ma'aikatanta to akwai waɗanda suke yi wa khawarijawa aiki domin cimma wasu manufofinsu da mulki a hannunsu ko ba mulki a hannunsu, na kashe masu la ilaha illallahu, babu ruwansu da masu bautar gumaka. Dama manzon Allah ya faɗa cewa da sannu wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, yaqtuluna ahlal Islami wa yad'una ahlal awthani, suna kashe masu musulunci, suna ko oho da masu bautar gumaka. Saboda haka 'yan uwa, muna taya juna ta'aziyya, Allah ya karɓi shahadar waɗannan mutane, an kashe su zulman dan zalunci. Muna kira ga gwamnati kamar yadda Shehu mu Shehu Ɗayar Bauchi ya yi kira, lallai lallai a kwakwalo masu wannan aikin. In an zo kwakwala kuma a can inda aka yin, lallai lallai a kwakwalo suwaye suka yi kuma me ra'ayinsu, me fahimta su a addini. Mu muna zargin akwai lauje a cikin naɗi a cikin irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah subhanahu wata'ala ya tsare addininmu na musulunci, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu nutsuwa don albarka alkur'ani, albarka shugaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai akwai ganganci a cikin abun, domin an ce bayan an yi na farko, an jefa bam na farko, an yi wajen mintuna, sannan kuma aka dawo waɗanda suke ceto aka ƙara jefa musu bam na biyu. Kaga wannan ba kuskure ba ne, ganganci ne da manufa aka yi. Saboda haka wallahi al'ummar Tijjanawa musulmi na Najeriya, wallahi idan gwamnati bata fito ta yi maganin irin waɗannan abubuwan ba, wallahi ba zai zama mata alkhairi ba. Saboda haka wajibi ne muna nuna ɓacin ranmu, ba mu ji daɗin abin da aka yi ba, an yi an ƙara yi. Abin da muke kallo a ƙasashen waje, Sheikh Buɗi haka yana tafsirin Alkur'ani aka je aka jefa mar bam, ko masu wannan ra'ayin ne na khawarijawa suka yi. Saboda haka ba daidai ba ne a ƙyale irin waɗannan abubuwan ba a nuna damuwa ba. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu, ya baiwa iyalansu haƙuri, ya sa gwamnati ita kuma ta lura da irin waɗannan abubuwan. Al'umma ba za ta lamunci wannan ba. In aka kai su bango to labarin ba zai yi daɗi ba. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare addininmu, ya tsare imaninmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.